To, kamar yadda waɗanda suka gabace ni akan jawabi, to ita kasuwa fa ba wai miliyoyin mutane, biliyoyin mutane ka amfani da ita. Misali, yanzu aka ce aka ɗauki kasuwa daga nan ita wa Central Market, a ce a haɗa ta da kasuwa 'yan lemu can Ramin Kura, ina jin biliyoyin mutane za a magana, ba miliyoyin mutane ba. Don akwai masu jan kura, akwai masu tallar ruwa, akwai masu tallar ruwa ma gabaro suna sayarwa, akwai 'yan kasuwa masu zama su sayar, su so su sayar, akwai inda suka zuwa su ai su ma an son amfana, su ma su so su sayar, wanda ya sayi gari shi ma ya amfana, sannan shi ma wanda ya shiga cikin kasuwa ɗin shi ma ya amfana, don ya ji ya iske an tsaftace wuri, yana da wurin zama ya inda kwastoma ne cikin natsuwa ba tare da fargaba ba, ya sai kaya ne ya loda ya tai. Sannan in ya sai kayan nan, ai kayan nan wani zai ba ya ɗauka, shi ma zai amfana, wanda ma ya fi samai wajen kasuwa zai amfana.
Wallahi mun zama lahiya lau da su, kuma su suna ba mu haɗin kai sosai da sosai, 100%. Babu wani problem, babu wani tribalism, babu wani ce wannan Musulmi, wannan Kirista, babu wani wannan Igbo, wannan Yoruba, wannan Hausa. We are all the same, we are guda muke, tare muka yi abubuwa. Kuma muna ba godiya da distinguished Senator Wamakko. Muna ba su godiya sosai saboda shi ya nuna muna cewa ba indigenes ba, non-indigenes muke ba, we are resident communities in Sokoto.
Sannan kuma ina ƙara jaddadawa cewa duk wani wanda adda shago wurin nan cikin kasuwan nan, in yana da takarda ta, ya riƙe takarda ta. In bai da ita, ya faɗa ma chairman ɗi ne, kila wuta ko ɓacewa ko sata ko mi ta abin ga. Don me? Don insha Allahu babu wani wanda zai yake da shago cikin kasuwan nan sadda an kai wuta wanda zai rasa shago da izinin. Wani wanda ka shi kuma ku yi gargaɗi zuwa ga waɗanda ka tahowa suna amfani da 'yan baranda da Allah ma'aikata da ne ko kuma abin nan dillalai ko 'yan barandan kasuwa ko menene. Duk wani wanda zai tahowa ya ce muku kamar yadda nace can da ya kamata ku san da cewa ƙarya ta ya kai muku ya ce zai ba ku shago. Babu wani wanda ya isa ya bayar ba tare da kusa da ku ba. Kowa ya san makwabci ne. To don haka an kawo ma makwabci wanda ba in wani ce yana da shago, kai muka tambaya, ko ba haka ba? Za a yi abin da adalci, kowa ya sa abin da yake ciki ya karɓa, kowa ya koma ga wuri. Mun san waɗanda ka taso a matasan mu yanzu su ba su shiga kasuwancin ba a raba da su ba, to an yi musu tanadi, ko ba haka ba? Wanda shi ne sa an kai sama da ƙasa, kuma za a ƙara faɗaɗa wasu wurare inda ake. To in an kai haka da su kuma sai su shigo ciki, wanga ya gadi wanga, wanga ya gadi wanga, haka kai ga amma duniya ta tashi, ko ba haka ba? Amma ba daidai ba ne mu yi tsaye mu ga muna gani a anshe mu mutum wuri ko ba mu yi magana ba, ko ba haka ba? Don haka ina kira gare ku, duk wani abu da za a yi kuka ba mu goyon baya mu yi shi.
Rahman Rahim. Sunana Alhaji Abubakar Altine Mai Roba, Chairman Sokoto Central Market Trader Association, kuma sakatare janar na ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Sokoto. A mai girma SA, dalilin zakko mu zuwa wurinka domin muna ɗauke da saƙo zuwa ga mai girma gwamna da kuma jagorar ta siyasar Najeriya ta arewacin Najeriya ta jihar Sokoto, Baba Alu Sanata Wamakko, sarkin yaƙin Sokoto. Wannan abin da ka gani ciyamomi ne na ƙungiyoyin 'yan kasuwa na kowace kasuwa da ke wannan jiha ta jihar Sokoto, musamman Kara da wajen 'yan nama da wajen 'yan kifi da sauran ciyamominmu na sana'o'i daban-daban. Duk da harkokin da ke gaban mu, ga ya dace lokaci ya yi mu zo mu nuna godiyanmu ga mai girma gwamna aikin da ya na babbar kasuwar Sokoto. Wannan aiki ya kai kashi 95 na kammalawa, domin yanzu filista da henti ɗaya ya rage.
Wannan yasa shugabanni suka ba mu, dukkanin shugabanninmu waɗanda elders da kuma ciyamomi irin su na 'yan nama, irin su na 'yan kayan miya, 'yan lemu, da elders ɗinmu irin su Alhaji Gidan Ƙaya, su Alhaji Tukur da sauransu. Ma ga ya dace mu zo mu baka saƙo zuwa ga mai girma gwamna na wannan aiki da ya mana na haɓasa na gina mana kasuwar ga domin taimaka ma jama'ar jihar Sokoto gaba ɗaya. Domin mu wajen 4,139 muka yi wuta tare da shaguna kusan 5,000. To wannan abin da ya mana hakika ya gwada cewa 'yan kasuwa suna cikin zuciyar shi dare da rana, domin duk aikin da ya shi ya yi. Muna da hakikanin cewa tun lokacin da ya hau mulki, to abin da aka bagare ya ga cewa kasuwan ne ya naɗa kwamiti na ganin ya take, ya kwato mana ita ta koma mallakin jihar Sokoto bisa ga inda an kai ta aka jinginar da ita, ta dawo mallakin jihar Sokoto. Kuma ya tanadi kuɗi waɗanda zai gina kasuwan nan bayan ya ayyuka daban-daban na ci gaba na gyara hanyoyi, domin in babu hanya ba za a ji daɗin tuwa Sokoto ba. Akwai wanda ya ce da Kurmi shiki, amma yana kawo nan Bello Way taya ta hoshi, yana ɗauke da kayayyaki. Nan kasuwar daji Yarbawa suna yaya suna dumi, an kace lafiya wai mamakin suka yi kasuwar ga yadda shekara 30 ga ta yadda take, amma yanzu har cikin inda za su sauke kayayyakinsu na ayaba da mi sun ga an yi titi don kaga wannan mu ci gaba ne gare mu, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma muna tabbatar ma mai girma gwamna, a madadin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da 'yan kasuwa na ko'ina, za mu mai da wannan alheri da ya muna, za mu yi shi addu'a, kuma za mu nuna mai da ruwa rijiya, an ka ce mai da yaba kyauta tukuici. Muna tabbatar mai da goyon bayan mu 100%. Kuma alhamdulillah, da bakin yanzu da kaga mun gani wannan abin da ya mana, za mu ci gaba da mishi addu'a. Ko ina Najeriya ana bugo mana cewa wannan gwamna ya mana ƙoƙari a cikin watanni 5, gashi yau ya kammala gyaran kasuwar ga da yau shekarar mu 5 da wata 9 muna waje. Wannan shi asanadin babban makasudin tuwon mu a nan. Muna godiya ga kwamishina na land na ma'aikatar ayyuka, wanda yake yana zuwa ba dare ba rana ya sa ido ya ga ai muna aiki mai inganci. Muna da hakikani ga irin abubuwan da shi yi, kuma Allah ya saka mishi da alheri shi ma. Muna godiya ga abokan mu Sokoto Investment Company da Ministry of Commerce da kuma Chamber of Commerce da sauran elders ɗinmu, da kuma irin mai girma SA, irin jawo mu da ya 'yan kasuwa ce yana son ya aiki da mu. Duk wani ciyaman na ƙungiyar 'yan kasuwa, duk abin da ya samu memba ɗi ne ko wani abu zai yi, to ya ce zo ya tuntuɓe shi, kuma zai ba nashi gudunmawa saboda a gudu tare a tsira tare, domin 'yan kasuwa 95% su a tare da wannan gwamnati. Wannan ya samu haka, to bai kamata ba mu ce wa za zo, mu ya kamata mu zo mu nuna godiyanmu ga mai girma gwamna, kuma 100% za mu ba shi goyon baya. Muna da ƙungiyoyi kusan na jiha 113. A nan Central Market muna da ƙungiya 73, kuma kowane mu kowane na iya tashi chairman na zai yi meeting da ƙungiya ta yi, kuma ya gwada musu irin alherin da ya sabka da kuma irin abubuwan da muka shirya na ba da goyon bayan mu ga wannan gwamnati 100% irin abin da ta yi mana. Alhamdulillahi, da yake akwai wasu waɗanda za su ce wani abu, dan takaita a nan. Iyaka godiyarmu wanda yake a ƙungiyarmu ta jiha, wanda yake Sarkin Gishi na iyaka haɓa sassa irin su Bello Baraki, su Ibrahim Acida, su Ladan Almustapha da sauransu, irin shawarar da suke bamu. To alhamdulillah, shine sa muka yi waɗannan abubuwa domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya saka da alheri, Allah shi yawa mai girma gwamna, Allah shi muku jagora gaba ɗaya, ba mu nasara 100%. Allah shi biya mai bukatocin shi da bakin Tinubu. Duk gwamnatocin da aka yi minista guda guda a gare mu, amma yau muna da minista biyu, muna da manyan-manyan mukamai wanda mai girma sanata ya samar mana a faɗin Najeriya. Da ganin cewa sanata ya Tinubu Hall a gida ne, ka san in bai yarda da cewa irin alherin da shawarar da ya ba su ba ana amsa ba, zai yi haka ba. Kuma wannan Allah ya biya mishi bukatun shi a Najeriya, zan a waye gari sai da su za a yi komi don Nabiyu Rahmati.
Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai girma SA, sunana Muktar Aliyu Yabo, shugaban ƙungiyar kayan miya na jihar Sokoto. Mun zo ainihin a wannan gida mai albarka na ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya tamu mai albarka, Ta wannan jam'iyya ta APC, mai girma ainihin SA Alhaji Bello, wanda aka fi sani da Manaja, domin kawo masa ziyara ta girmamawa da kuma ƙara ƙarfafa alaƙa a matsayin shi na ainihin wanda a wakilin mai girma gwamna ta ɓangaren 'yan kasuwa. Kamar yadda aka sani, wannan gwamnati Allah Ta'ala ya kai ta inda ya kai ta, kuma sanadi da hannu da gudunmawa ta 'yan kasuwa da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa ta addu'o'i da fita a yi zaɓe, har Allah ya kai mu ga wannan nasara. Kuma an ga abin da Allah ya ba da iko aka yi shekarun nan 3 da 'yan kwanaki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu abin da aka gabata albarka. Kamar yadda aka sani, in ba gwamnatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, babu wadda ainihin ba a iya ma mulahaza. Shi ma abadda Allah ya riga ya tsare shi, ya ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Su manzanni Allah ya ba su matsara, duk abin da Allah ya ce su isar, to lalle shi na suka isarwa. Annabin rahama Allah ya ba da shaida cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To in ka cire ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, akwai jigajigai adilai da aka yi ta samu, musamman khulafa'ir rashidina, amma baka haɗa jagorancin su da irin na annabi, saboda babu wanda ka kaiwa ga annabi har alƙiyama. To in kai ta gangarowa haka zaka ta samun shugabanni, wani ya ɗara wani, wani ya ɗara wani. To mu abin da Allah ya fahimtar da mu, gwamnatin da ta gabata akwai ayyuka da dama da addade ta yi, musamman mu ɓangaren mu, domin bugun gaba ga wanda ainihin ya san kai ne, in an ka tambaye shi mi an kai muku, ya zan yana iya faɗi. To mu ɓangaren mu, kasuwan mu da ni aka koma kasuwar nan, tsohon gwamna Alhaji Attahiru Bafarawa, ina matashi na ƙwarai ƙasa, ya zo ainihin ko armin harko ban yi wajen neman goyon baya, saboda kasuwa ce wadda ta haɗa duk jihar Sokoto. Manya-manyan ainihin ƙungiyoyi na da ya zan ba a iya ainihin harka ta 'yan kasuwa ba da su ba. Yayi alkawali Allah ya bashi nasara zai kewaye kasuwan nan kuma ya samar da ruwan sha da wuta, kuma Allah ya bashi iko ya aiwatar. Haka aka zo lokacin da Allah ya ba Sanata Sarkin Yamma jagoranci, ina sa ran insha Allah Ta'ala iyaka a ce shekara guda ya wayo 'yan kasuwa ya ba su tallafi da gudunmuwa wanda ake ce ma aro. Wannan tallafin da aka bayar, da yake lokacin abu na da albarka ƙwarai, wani mutum guda wanda bai taɓa riƙa 100,000 ba ya samu miliyan 1. Akwai waɗanda wannan abin Allah ya nuha, amma shi a sanadin arzikinsu. To kaga ba a mancewa da wannan ayyuka na alkhairi. Sannan ya zo ya shishshida ayyukan da babu local government ɗin da Sarkin Yamma ka zuwa ya ji kunya cewa babu abin da zai iya faɗi ya yi ciki. To wannan shi a abin da aka so ga jagoranci. Allah ya kawo wannan gwamnati da ta wuce, ita ma ta zo ta yi alƙawalla, amma mu dai ɓangaren mu na kasuwan mu Allah bai ba su ikon cikawa ba. To sai ga shi Allah ya ƙaddara lokacin da shi ainihin wannan ɗan uwa namu kuma magajinmu, Allah ya ƙaddare ya zo aka ainihin tantance shi matsayin wanda ya ci primary election. Mun je a matsayin magoya bayan APC, ƙungiyar kayan miya magoya bayan APC, mun ka gaya mai ƙorafi na wurinmu, kuma ya alƙawali da izinin Allah zai aiwatar da wannan aiki. To aikin yadda ya yi shi ma mu ba mu yi zaton haka ba, domin an haɗa da wasu ɓangarori na titunan da ba su koda ainihin alaƙa da masu shiga kasuwar mu. To muna wa Allah godiya, sannan shi kuma muna ƙara mai fata alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa shi ga sauran ayyuka. Kamar yadda muka sani, babban abin da a ƙalubale gare mu yanzu shine mu samu ainihin natsuwa da zaman lafiya a wannan jiha da sauran jihohin musulmai. Nan ma Allah ya ba shi iko, ayyuka na ana ta yi, domin harka dama ta ɓanna gudun aka yi ta fara, in ta fara kamin a shawo kanta ana daɗewa, saboda shi ɗan ta'adda koyo shi abin da yaka gani duniya ɗaya yaka gani. Allah da kai ne ya ce wasu bayi bal tu'thiruna al-hayatad duniya. To duk mai ta'addanci ya zaɓi rayuwar duniya na, inda ya gane wal akhiratu khairun wa abqa, to da ya bar wannan ta'addanci. Muna roƙon Allah shi muna maganin waɗannan 'yan ta'adda. To abin da gwamnati aka ɗora mata shine a samar da masu ainihin ba da tsaro da kariya da kuma kayan aiki.
To wannan gwamnati, abin da muka gani na zahiri, wanda ko ba tare muke da ita ba, an ka ce mana tsakaninmu da Allah ta sau kayan aiki, muna cewa lalle mun ga an gabatar da su. Abin da ya rage, a bi da addu'a, domin wa man nasru illa min indillah. Duk yadda ka yi tanadi, to sai in Allah ya bada nasara. Don haka muna roƙon Allah ya bada gagaruman nasara. Ga jami'ai na ana ta ɗauka, ana ta ɗauka. An ɗauki marshal badge na farko da Sokoto Community Guard da sauransu, duka ƙara ƙarfafa harkar tsaro ta. Muna roƙon Allah ya bada nasara. Abin da ya rage kuma game da ainihin mu ɓangaren mu na 'yan kasuwa, dama lokacin da muka je ban wannan barka da shan ruwa, Allah ya kaddarci an ɗora min mas'uliyya ta jawabin saƙon 'yan kasuwa. Ko mai girma gwamna tun nan ya gwada lallai akwai bambanci, domin last year abin da ya bayar na abin da aka cewa kuɗin sha ruwa a hanya, sai da ya linka shi biyu da rabi bana. To kaga kenan jawabin ya kama shi. Sannan ya yi alkawali bi iznillahi ta'ala ana gama aikin kasuwa, to insha Allahu ta'ala abin da ya aje ma 'yan kasuwa na ainihin rance da na kyauta yana nan za a gabatar da shi. Don haka mun ji daɗi da aina aka gabatar muna, domin mu ba wannan kasuwa Allah aje mu ba, sai mu yi watanni ba mu shige wannan bangare ba. Amma waɗanda an ciki su addere su ƙara ba da fireja, kamar yadda gwamna ya ce wanda aka ga ya gaza a ƙara ƙarfafa shi don ya yi da aiki ne, saboda in sun ka toshe hannu har an ka kai wata gaba, to mu da su za mu kuka ba da gwamna ba. Ya haɗi ga duniya an jiya tun 2 ko 3 ga Ramadana cewa su ɗaya ka jira. To muna roƙon Allah ta'ala abin da ya yi tanadi Allah ya sa mai albarka na, kuma ya sa a amfana duniya da lahira. Abin da ya rage mana na zaɓuɓɓuka daga sama har ƙasa, nasara ta Allah ce, muna roƙon Allah ya bamu. Waɗanda an ka jarabta da faɗuwa, Allah ya ba su ikon hankuri. Mu kuma idan Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu ikon zamo masu godiya ba masu butulci ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Jariri ya bani, ma'ajin ƙungiyar 'yan kasuwa ta Sokoto Central Market. Da yake kowa ya yi bakin gwargwadonsa. Da farko abin da nake cewa, muna godiya da Alu Magatakarda Wamakko, sanata ta tsakiya, da kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmadu Aliyu, da ya zaɓa mu shi sanata da Allah ya bashi iko har ya zaɓan muna Ahmed Aliyu domin ya zan gwamna gare mu, Allah ya zaɓe shi. Da kuma SA na kasuwa wanda Allah ya sa an ka kawo muna, ya yi tsaye ga mutuncinmu da kare mutuncinmu. Godiya mu ta zan dole gare mu kuma ta zan wajibi irin wanda muka ga aka ɗauko aikin kasuwa. Dan kaɗan ya rage a ƙare shi. Abinda ɗaya muka roƙo, Allah ka ba gwamna Ahmadu ikon raba wannan kasuwar. Ya zan kuma mu da adda shaguna cikin muna za mu samu. Abin da ke faruwa, kuna ji, waccan gwamnati wadda ta gabata, akwai komishina wanda a cikinta ya hito ga midiya ya waɗi, ya ce mun tashi mun zo wani gari da ake ce makata, sannan mun shiga wani controls wanda mun ka zamna kuma tare da shi wanda ya gabata an ka zamna da shi domin wanda za a yi da kasuwa. Mina na za a yi da ta illa sai sat. Allah bai ba su iko ba, an ka taho ka diba tallahin gari za a yi wa mutane ko shi abin da sun ka ce an haɗa miliyan 700 da wani abu. Wai gwamnati wadda baitul mali na jiha tana hannunta, wai ta kasa ɗaukar wani abin kware ta bai. An ka ɗauki kuɗi waɗanda ba su kai miliyan 300 ba, 'yan kasuwa muke wa. Sannan jarin muna mun ka yi hasara, sannan 'yan jiha muke muna da 'yanci. Maimakon a ƙarfafa muna, a tallafa muna, wai ashe ba ma shi aka magana ba, an sarrafa kasuwar. An to ana magana da kasuwa da kantin daji da buzaye, ga wanda za a yi, ga wanda za a yi. Mu muna can muna ta a azami, wasu ma sun rasu, wasu bala'i kariya tasa sun haukace, wasu sun rasa rayukansu. Wai duk wanga bai isa ba, wai kasuwa ake so a sarrafa. Allah ya kawo mana wannan gwamnati da mai girma sanata. Allah dan ka san so da dama shaidan ya zo bakin masallaci ya isko mallami ga wanga na sallah, ya san ɓaci za ta yi, amma ya ƙi shiga. To Allah ya kawo mana irin Aliyu Magatakarda Wamakko, Ya zan garkuwa gwargwado ga gwamnatin Ahmed Aliyu, don duk abin da zai ganin ɓanna na ba zai yadda ba. Da zai yadda da ko da kila kamin ma a taho an sai da abin mu Allah na cece mu, dan da zo la iyaka mutum ya rasa inda yi ka zo shago dai baka magana shago dai an ce yana ga wani, sannan wanda kake ciki ma tun da gaba ɗaya an kai magana a sarrafa ta. Har Allah ya kaddari, alhamdulillah, Ahmed Aliyu ya yi alƙawali kuma ya cika alƙawali, domin yanzu kaɗan ɗaya ya rage raba ta ɗaya ya rage. Allah ka bashi ikon shi raba wannan kasuwa kuma ta zamo gare mu. Muna godiya kware da wannan SA da Allah ya sa an haka mun da shi bakin gwargwado ya yi tsaye. Wallahi ba zai yadda wasu su shigo ba domin su kawo aibi ga wannan gwamnati, ba zai yadda ba. Ya yi tsaye ga haka. Sannan an shigo ta kowace da sisa ta wai abin can da an kaso a yi bai yi ba na sai da kasuwar a to a sai ta yace dahi abin da ba Indiya ka cewa wala ba zai yadda ba. Don haka muna godiya kware daga Allah ka bamu yawancin ran da za a raba wannan. Allah ka ba Ahmed Aliyu iko raba wannan kasuwa kuma ta zamo gare mu. Alhamdulillah rabbil alamin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma SA na gwamnan jihar Sokoto, sunana Alhaji Abdullahi Abubakar Gidan Kaya, shugaban kamfanin Gidan Kaya na Siwa Oil, kuma shugaban ƙungiyar masu sayar da man dafa na jihar Sokoto. Ana ta yi tsaye ne, Allah ya haɗa kanmu mu 'yan kasuwa na Central Market Sokoto don mu yi ƙoƙarin zuwa inda mai girma SA mu haɗi irin farin cikin mu da jin daɗin mu game da wannan gwamnati. Mai girma SA, mun zo inda kake ne mu nuna farin cikin mu akan irin gagarumin aikin da mai girma gwamnan jiha ya yi kasuwar mu ta Sokoto. Sanin kowa ne inda kasuwar ta fito tana ajiye ne kawai ba a san manufa ba. Amma gashi cikin ikon Allah da yarda ta ya ba mu gwamna wanda yake da habbasa, har cikin kamfen ɗi ne ya alƙawalin kyauta ma 'yan kasuwar jihar Sokoto, kowa ya sani. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, saboda mutum ne mai alƙawali, shi alƙawalin ne ya cika. Kuma ita kasuwa ba kowa da kowa ya san muhimmancinta ba, sai 'yan kasuwa su sun kai kowa sanin muhimmancinta. Mu mun san muhimmancin kasuwa don tun 1980 wanda mu aka raba ta muna ciki. Ina cikin wanda aka raba ta 1981, wanda an ka ba rumfa cikin kasuwa. An ka tanadar ma kowane irin kasuwanci, aka tanadar mai nashi bagire. A rubuce an ka rubuta ga signboard, kowa ga irin wurin da ya kamata a waje. Ashe kaga kenan da ma kasuwa tana da muhimmanci. To kamar yadda waɗanda suka gabace ni akan jawabi, to ita kasuwa fa ba wai miliyoyin mutane, biliyoyin mutane ka amfani da ita. Misali, yanzu aka ce aka ɗauki kasuwa daga nan ita wa Central Market, a ce a haɗa ta da kasuwa 'yan lemu can Ramin Kura, ina jin biliyoyin mutane za a magana, ba miliyoyin mutane ba. Don akwai masu jan kura, akwai masu tallar ruwa, akwai masu tallar ruwa ma gabaro suna sayarwa, akwai 'yan kasuwa masu zama su sayar, su so su sayar, akwai inda suka zuwa su ai su ma an son amfana, su ma su so su sayar, wanda ya sayi gari shi ma ya amfana. Sannan shi ma wanda ya shiga cikin kasuwa ɗin shi ma ya amfana, don ya je ya iske an tsaftace wuri, yana da wurin zama ya inda kwastoma ne cikin natsuwa ba tare da fargaba ba, ya sai kaya ne ya loda ya tai. Sannan in ya sai kayan nan, ai kayan nan wani zai ba ya ɗauka, shi ma zai amfana, wanda ma ya fi samai wajen kasuwa zai amfana. Saboda haka ita kasuwa biliyoyin mutane ka amfani da ita, ba miliyoyin mutane ba. Saboda haka shi gwamna ya yi tunani matuƙa mai zurfi akan gyaran wannan kasuwa, na cewa a sake maida mutane bagiransu na kasuwanci. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ba shi goyon baya 100 bisa 100, 100%. Duk wasu al'amura wanda ya sa gaba, insha Allah duk muna ba shi goyon baya a kansu.
Saboda mun tabbatar da mutum na mai ƙoƙari ba da goyon baya ga ayyukan alheri. Ya faɗi da baki ne kuma ya aikata. Kuma muna godiya ga mai girma sanata, shine babban uba gare mu jagoranci akan wannan jiha, wanda yake muna da tabbaci, muna da haƙiƙani bai son duk wani abu wanda zai kawo matsala ga wannan jiha, bai son kowane mutum ya wulaƙanta ko ya tozarta cikin wannan jiha. Ga fili ya nuna, kowa ya san da haka. Kuma duk Sokoton nan gaba ɗai ba wani gida wanda mai girma gwamna ka cewa yana kiran wanda daga cikin gidan nan ko yana sallama wani gidan shi girgiza kai, babu wannan. Saboda irin martaba da Allah bashi da hikimar da Allah bashi da irin jagorancin jama'a da ya iya. Saboda haka wallahi muna godiya gare shi ƙwarai da gaske, kuma ƙwarai da muna godiya sosai da sosai, kamar yadda ya ma duk zato ne na godiyar da muka yi, wallahi mu wuce nan. Saboda haka fatan alheri muka yi mishi da shi da gwamna duka, su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi har iyaka rai. Ka gane? Saboda haka Ubangiji Allah ya taimake su, ya ƙara taimake su, kuma mu da an muke na 'yan kasuwa, Allah ya ƙara taimako da alherinsa. Allah ya shi sa mu gama lafiya. Abinda muka je nema kasuwa, Allah ya bamu. Kowa ya je ya ci da iyalin shi. In ka ga mutum ya taso da safe har yana zo daga gida ne, ya zo kasuwa, ya zo bagire ne, kuma nan da bagiren da ya zauna ya wuce a wulaƙanta shi. Saboda haka in tun da Allah ya kawo shi, muna da wurin da in muka taso gidajen mun san inda mun kayo, ba in mun ka iske mararraba hanyoyi mu ce ina za mu bi ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wallahi mun yi farin ciki ƙwarai da gaske wannan gwamnati. Wallahi irin wannan gagarumin aiki da aka yi mana kasuwa, wallahi mun ji daɗi ƙwarai. Daga dai abin da muke so, Ubangiji Allah ya sa a raba da mu da alheri da fatan alheri. Saboda haka jama'a, alhamdulillah, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma ciyaman na 'yan kasuwa na Sokoto Central Market kuma sakataren jiha da ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Sokoto, da shi da sakatare ne da ma'aji da sauran manyan 'yan kasuwa irin su Alhaji Gidan Kaya da kuma waɗanda ban faɗa mana, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To, ina matuƙar godiya wanda wannan ziyarar da kuka min ta godiya bisa ga ayyuka alheri da mai girma gwamna ke yi da shi da baban shi Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da kuma mu irin gudunmuwar da muke bayarwa da zama tare da ku cikin lumana da aminci. Ina godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan ziyara. Abubuwan da duk kuka faɗa gaskiya ne, maimaitawa ne, kuma kowa ya sani. Kuma ya kamata duk wannan ya zama izina ga duk wani ɗan kasuwa ko kuma mutum jihar Sokoto ya gane alƙiblar inda wannan gwamnati ta yi. Gwamnati ce wadda kuma ana ƙasa ga wani an ga alheri daga sanata, yana deputy gwamna, wanda annan sun gani irin alherin da ya yi, ko ba haka ba, har ya zo ya zama gwamna. Alherin nan da ya yi shi yasa yana ƙasa ana ganin kamar bai iyawa, Allah ya kama mai ya kai 2007, wanda dukkan mu ina jin nan muna cikin wannan tahiyar. To, da ya kama mai bai bari ba, ba abin ga jini yake, kuma ya ci gaba da alherin nan har ya sa ya aza wani, Allah ya ba shi dama ya zama sanadiyar aza wani gwamna. Allah ya yi shi kuma mutunci ya shigo ciki kuma ya yi haƙuri. 2019 kun sani ya yi haƙuri, ya ce duk mai haƙuri mu ta yi, mu bari Allah zai yi mana mahita. Kuma iya Allah ya mana mahita 2023. Lokacin da 2019 ya ce Ahmad Aliyu yake so ya zama gwamna, kowa ya ta ce mishi ya zai sa yaro, ya zai sa yaro, ya zai sa yaro. To, a cikin jawabansa ya taɓa faɗa, ya ce Ahmadu ba yaro ba ne, ko ba haka ba? Ko kuna iya tuna Obama ya zama shugaban ƙasar da ta yi kowace ɗaukaka duniya yana shekara 45. To, shekarar Ahmadu lokacin nan nawa? 2019 da za ka ce mishi yaro ga riƙa jihar Sokoto. Mu muna ganin ko Najeriya na iya riƙawa. Baka sa abin da Allah ya cikin mutum ba, amma wanda yake kusa gare shi. Tun yanzu duk wanda bai san na ba bai iya faɗin abu game da. Kila in ka gani sai ka ce ga Ga mutuncin wanda ba a iya mu'amala da shi, ko ba haka ba? Amma shi a sanata ya san wa Amadu. To amma yau dukkan shi abin da Bature ka cewa an yi vindicating ɗin, Amadu ya yi vindicating ɗin, ko kuma ya wanke shi daga zargin cewa don me ya kasa shi. Don ina sa ran ko ɗan adawa gaskiya ya san da cewa Amadu ya aiki. Sai dai sai to ya, amma akwai shi, ko ba haka ba? Ba a rasawa, ko ba haka ba? Don haka abu ne na Allah yana ba kowa baiwa, ko ba haka ba? Annabi Dawud shi ya haifi Suleiman, amma wani hikima Allah ka baiwa, ko ba haka ba? Kuma Allah ka ba da mulki, kuma ya bayar, kuma ya bayar saboda shi ya san abin da yi mana zama daidai. Shi ya sa wannan ƙudurin na Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya kasance daga Ahmadu, kuma gashi na muna ganin abin da Ahmadu ke yi, ko ba haka ba? Don haka saƙo na ji shi, kuma ya Allah so zan gabatar da shi. Kuma kafin ma in je kai saƙon, ai media za ta kai shi. Kuma ina sa ran Allah ya so wannan abubuwan da kuke faɗi, ba zan ce wani abu ba, amma sai a yi muku bazata. Yadda kuka ga an yi bazatan nan, tunda lokacin da muka hau gwamnati tun ban ta kasuwa ba, ana cewa ƙarya ta aka ce za a gyara kasuwa. Amma yau wanda ya faɗi haka ne ya ake ciki? Shi ya ƙarya ko? To da an ce za a ba da tallafi, wasu ce a ƙarya aka yi. Ba bari mu gani abin da zai faru. Don haka mu mun san insha Allah in dai muna da rayuwa kuma abubuwa na ta daidai, ya Allah so waɗannan alƙawarin sai an cika su, kuma sai mu yi alfahari da kasuwar jihar Sokoto wadda za ta yi kowace kasuwa. Saura da me, kamar yadda nake faɗa a koyaushe muka haɗu da ku, a zama tare da mutane sai hankuri. Hankuri tsakanin kawunan ku, tsakanin ma'aikata da ku, tsakanina da ku. Don haka kuma tahiya ba ta gyaruwa sai in ana bayyana abubuwa. Sai ana bayyana abubuwa. Duk yadda kake jin yunwa, in baka faɗi kana jin yunwa ba, ba wanda ya sani. Ko ba haka ba? Har dai ga wanda ya manyanta. Ba gwadi ta kai ba kamar yaro a ga yana kuka. Don haka amma in ka faɗi sai a yi ma maganin matsalarka. To shi na ina kira gare ku kamar yadda nake kira kullum. In akwai matsala tsakaninku da mu, to Allah a faɗa mana. Muna kuskure. Kuma sannan muna wurin nan saboda ku. Ita batun irin rawar da kun ka taka ta kafa ga gwamnati. To ko wanda bai taka rawa ba yana da haƙƙi gare mu, don mu mun karɓi jagorancin jiha. Kuma sai Allah ya tambaye mu. Don haka ni ganin nake ba a yi mai adalci ba in akwai matsala wadda ba a faɗa min ba. Kuma shaida kuke, duk wadda aka faɗa min sai na ga ƙarshen ta. Ko ba haka ba? Muna nan muna yi, ina yin iyakar gwargwado na yadda Allah ya bani capacity. Amma ban iya yin abin da Allah bai bani ƙarfin yi ba. In ta wuce ni in kai na gaba gare ni. Su ma in ta wuce su sai mu bar ma Allah. Tunda Allah ke yi. Don haka ina godiya na farko bisa ga irin goyon baya da kuke bawa ga gwamnati, wadda kun ba ta ita ko ba tun babu ta. Albarkacin Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda shi a jagoran wannan tahiya. To yanzu ma kuna muna bisa, alhamdulillahi, za mu ce kwalliya ta kusan biyan kuɗin sabulu. To, a tukan ku yadda ni da gwamna ya ce na kusan sallama ka, nace ya sallama. To abin da yake nan gaskiya shine cewa ya Allah ya so abubuwa na nan tafi. Kafin ma zaɓe, ya Allah ya so. Bayan zaɓe, to sai dai kuma a to a jaddada abubuwan da Allah in Allah ya ba mu mulkin kuma. Shi ke so. Kuma muna sa ran da goyon bayan ku, ya Allah ya so, da bakin Bola Ahmed Tinubu zuwa ga sanata da gwamna da kuma da har kansila, in Allah ya so mu ne ke da mulki. Ko ba haka ba? Kuma ina fatan Allah ya sa ranar da za ku gane ni ku ce wance ya muku ƙarya. Allah ya sa kullum zai sai dai yabo bisa ga abin da magabata na sun kai muku, ku ce kuna godiya kamar yadda kuka zo godiya na. Don haka ina kira ga abin da ciyamomi da sakatarorin ƙungiyoyin da ke nan. In akwai matsala, ka yata da ƙaurenka ka kasuwan ka gyara, faɗa ma ciyaman ɗinka. Faɗa ma ciyamomi ‘ya'yan ciyaman ɗinka, in yana iya zuwa directly gare ni, ya zo gara. In bai iya, ya faɗa ma ciyaman na kasuwa ya zo da ni, ya zo wurina, sai mu zauna mu ga menene za a yi kuma ya za a yi shi. Ta haka nan za mu iya kauda duk wani ha'inci da mudahana da kuma cin amana da ake yi. Ko ba haka ba? Saura da ni kuma ina son ku kuma ku taya mu san kasuwar gaba ta ita hiya sai ana karɓar revenue. To revenue ɗin nan da muke karɓa shi na muka albashi kuma mu ba gwamnati wani abu. To mun san ana yi mana ƙarere da ku, ana cewa ba ku biya ba. To ba mu iya ganewa tunda ban yiwuwa in te kowane shago kamar yadda nake faɗa. To a'a, ban ce ba ku biya ba, amma abin da nika son ku yi min, duk wanda ya taho ya ce muku ku ba shi kuɗi na shago, ku ce sai ya ba ku receipt. Shi ashe da ka biya. Da zaran ka mun ga receipt ga hannunka, to wannan da muka ba receipt ɗin nan shi zai ba da kuɗi. To haka abu ne mai sauƙi, amma ba ka ce kurun ina biya ba. Yanzu in NEPA ta shigo gidan ga, don na ce na biya, ba ta yadda. Sai na ba da bill an ga na biya. To haka nan na kuma don Allah in duk wanda kuka ba kuɗi ya ba ku receipt. Mu kuma receipt ɗin da muka ba, in bai yi retiring ba, mun san shi ya canye kuɗi. To ta haka nan na za a samu ci gaba. Wasu abubuwa muna son mu yi su, amma saboda wasu 'yan kasuwa ba su biya, wasu ma'aikatan mu ana biyan su ba su kawo kuɗi, sai ya zama na ba mu iya ayyukan. Kuna ganin mun ɗauko shara ta ko'ina, amma muna samun matsaloli na samun kuɗin shiga saboda abubuwan yau da kullum. Har dai yanzu cikin damuna yake ko ku kasuwancin naku ya yi ƙasa, ko ba haka ba? Muna sa ran Allah ya tayar da shi. Muna sa ran Allah ya tayar da shi. Kuma ina kira gare ku don Allah, duk wanda ke da wata matsala wadda bata yi ƙarfin mu ba ya faɗa mana. Sannan kuma ina ƙara jaddadawa cewa duk wani wanda adda shago wurin nan cikin kasuwan nan, in yana da takarda ta, ya riƙe takarda ta. In bai da ita, ya faɗa ma ciyaman ɗi ne, kila wuta ko ɓacewa ko sata ko mi ta abin ga. Don me? Don insha Allahu babu wani wanda zai yake da shago cikin kasuwan nan sadda an kai wuta wanda zai rasa shago da izinin. Wani wanda shi kuma ku yi gargaɗi zuwa ga waɗanda ka tahowa suna amfani da 'yan baranda, ya Allah ma'aikata da ne ko kuma abin nan dillalai ko 'yan barandan kasuwa ko menene, duk wani wanda zai tahowa ya ce muku kamar yadda nace can da, ya kamata ku san da cewa ƙarya ta ya kai muku ya ce zai ba ku shago. Babu wani wanda ya isa ya bayar ba tare da kusa da ku ba. Kowa ya san maƙwabci ne. To don haka an kawo ma maƙwabci wanda ba, in wani ce yana da shago, kai muka tambaya. Ko ba haka ba? Za a yi abin da adalci, kowa ya sa abin da yake ciki ya karɓa, kowa ya koma ga wuri ne. Kamar yadda na faɗi wasu lokuta, shago location ne na yin business. In ka tai ƙasashen waje, kowa ɗan shago na yake da shi haka. Wanda a Onitsha ko Lagos sun san shago bai wuce haka. Ya aje kujera ta, in ka taho ga wares ne na sample. In kana so wani wuri za ana ɗauko ma kaya. Don haka ita kasuwa, kamar yadda Alhaji ya faɗi, wuri ne wanda mai biliyoyin mutane kan amfani da ita, ba sai ma suna cikin kasuwar ba. To an anshe ma wurin, an halaka ka. Ita kanta ibtila'in da an ka yi da Allah ya kawo mana wani abu ce ba zai ce ga duk wanda ka taya Yakan kasuwa wani har ya mutu bai samu kasuwar ba. Bakin cikin ya sa har ya mutu ba a ma gyara kasuwa ba ko a raba. To shi an abin da ya sa mai girma gwamna ya yi tunanin da cewa abin da ya kamata ya yi, ya fara warwaɗo da kasuwa, don duk ɗan jihar Sokoto yana cikin kasuwar nan. Don haka abin da aka buƙata a tabbatar da kana wurin nan. In ina yi tare da Alhaji Miji Yawa, ya to da Gusau, ya to gidan ga bai isko da ba, bai san inda zai gani na ba. To shi ka shi wuta ta yi da relationship da credible relationship duk babu shi. Sannan an taɓa ka don wanda duka baka kaya bashi ya ji an ce kaya wuta da sai ya yi baya baya. Kaga duk abin kasuwancin ga mun san yadda aka yi ne. Abinda Bature ke ce masa spontaneous financing, abinda Bature ke ce masa spontaneous financing kenan. Babu wani mutum guda wanda ka kasuwanci da dukiya ta shi kadai, ko ba haka ba? Illa suppliers ne, allies ne, wa'anda annan ta ya ɗauka kaya ka ta da miliyan 30, an ba kaya miliyan 50, ko ba haka ba? Ka ci riba kuɗin miliyan 20 ɗin nan. To in babu wa'annan spontaneous financing ɗin da ka samu, banki yau za ka ɗauki kuɗi wanda kuma sai ka ba banki interest, ko ba haka ba? To in ka rasa wurin nan, ka rasa yadda za a yi ma a yadda da kai. Don haka to ya za a yi don cin amana a ce an shi wurin nan an ba wani? Mun san waɗanda ka taso a matasan mu yanzu su ba su shiga kasuwancin ba a raba da su ba. To an yi musu tanadi, ko ba haka ba? Wanda shine sa an kai sama da ƙasa, kuma za a faɗaɗa wasu wurare inda ake. To in an kai haka da su kuma sai su shigo ciki, wanga ya gadi wanga, wanga ya gadi wanga, aka ga amma duniya ta tashi, ko ba haka ba? Amma ba daidai ba ne mu yi tsaye mu ga muna gani a anshe mu mutum wuri kuma ba mu yi magana ba, ko ba haka ba? Don haka ina kira gare ku, duk wani abu da za a yi kuka ba mu goyon baya mu yi shi. Matsawar ba ku ba mu goyon baya ba, sani ba yadda za a iya wani abu, ko ba haka ba? Sai an faɗa min abu tun da ofis gara, kuma ga doka ba ni an ma'aikaci ba, amma shugabanci ne kan ina shugabancin ma'aikatan da ka yi, in na faɗi su yi su yi, ko ba haka ba? Don haka a faɗa mai a gani in ba a yi. Kuma ƙarshe na ƙarshe, ni ɗan siyasa bai gama sai da ya yi siyasa, ko ba haka ba? Don Allah ku koma ga 'ya'yan ƙungiyoyinku na kasuwanci. Don Allah muna roƙa alfarma, don Allah a sake goyon bayan gwamnatin APC da sama har ƙasa. In kun kai haka, kamar yadda alhamdulillah ya ce shi a sanata ma bai san irin godiyar da aka yi ba. To babu abin da za a yi ina a ce Tinubu, Ahmadu da duk wani wanda ya takara, ba abin da zai na dama sanata ya irin. Don haka muna kira gare ku, inda kuka ganin kun kasa, a kira mu sai mu to mu yi. To shi a aikin mu, kuma shi a bayan goyon bayan da muka yi, mun yi tun muna ƙasa da su irin su Aƙilu Hausare da su Inuwa Kwanni, mun yi ta fafutuka tun ana cewa ba mu iya, Allah ya samu to mun yi. To yanzu ko kan mu bari a yi mana gorin da an kai musu da muna da gwamnati a anshe gwamnati. Kuma mu mun san da cewa muna tare da ku da al'umma da kuma irin ayyukan da Allah ya ba mu iko mun kai. Ya Allah ya so, Allah ke ba da mulki kamar yadda gwamna ya faɗi, kamar yadda sanata ya faɗi, kuma zai sake ba mu shi.
Sunana Mujtaba Sambo, wanda aka fi sani ɗan yayi, Vice Chairman na ƙungiyar 'yan kayan miya. Na miƙe na domin in yi godiya ga kayan koli. Na miƙe na don mu yi godiya ga SA irin tarbon da ya muna game da ziyarar da muka kawo mishi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Kuma za mu ci gaba da bashi goyon baya duk lokacin da ya kira mu meeting. Insha Allah za mu yi attending din shi mun samu lokaci. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Sunana High Chief Ogugwa Ogbonna, Chairman Igbo Traders Union. Duk Igbo wanda suka yi kasuwanci cikin babban kasuwa Sokoto, ni a chairman ɗinsu. Kuma ina nan tsaye a kansu saboda sun ture ni su in zo ga meeting ɗin ga. Gaskiya muna ba Allah godiya da abin da suka yi mini. Nan Sokoto ba mu da matsala komi. Wallahi mun zama lahiya lau da su. Kuma su suna ba mu haɗin kai sosai da sosai, 100%.
Babu wani problem, babu wani tribalism, babu wani ce wannan Musulmi, wannan Kirista, babu wani wannan Igbo, wannan Yoruba, wannan Hausa. We are all the same, we are guda muke, tare muka yi abubuwa. Kuma muna ba godiya da distinguished Senator Wamakko. Muna ba su godiya sosai saboda shi ya nuna muna cewa ba indigenous ba, non-indigenous muke ba, we are resident communities in Sokoto. Duk abun da anka ba wasu wanda su a Sokoto, kuma mu muna samu namu ciki. Muna ba su godiya, kuma Allah saka ba shi alheri, Allah ba shi lafiya. Muna roƙa Allah, Senator Magatakarda Wamakko mun sani. Kuma shi mai girma governor, the youngest governor in Nigeria. In fact, yana yi abun da ya yi ƙarfin matasa, yana riƙe zaki da wuya ne. Ya yi aiki sosai, ya yi aiki sosai, muna godiya. Kuma kan kasuwa inda muka samu abun da mun ci, kasan Allah yana ba kowa abinci shi inda ya sami. To gaskiya shi Alhaji gwamna, mai girma gwamna, yana taimake mu sosai. Kuma ga kasuwanmu almost 95% complete. Muna ba shi godiya, Allah shi taimake shi. Kuma ba mu sani wani ba sai dai after 2031 sannan in akwai wani mu gani, amma presently shi mu sani Ahmad Aliyu. Shi da baba ne dun guda suke, suna yi aiki guda, kuma sun samu kuma suna ba mu abin da muka. Thank you very much.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne yau Allah ya gwada mana, alhamdulillah, wada muka so. Dukkanin 'yan kasuwa, shugabanni sun zo wurin mai girma SA domin su miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna da Baba Alu akan karamci da mutuntawa na karɓo musu kasuwa kuma da ba da gyaranta. Alhamdulillah, jagorancin da mun kai inda an ka hito kahin yaƙin zaɓe da neman mutane da faɗi tashi har Allah ya kai mu ga nasara yau, alhamdulillah, buƙatar mu ta biya, 'yan kasuwa ga su cikin farin ciki da murna. Lokacin Baba Alu an taho ya isko an sa hulawoyi, waccan gwamnati lokacin ta Bafara ta sa hulawoyi. Baba Alu ya taho ya buge hulawoyi, ya ce rayuwar mutane ta hita hulawoyi. Wagga gwamnati kuma ta Aminu Waziri lokacin da ta to ta sai da kasuwa. Shi ko mai girma gwamna ya kwaikwayo da irin gadon Baba Alu, ya je ya karɓo ma 'yan kasuwa kasuwar su yau, alhamdulillah.
Ya Allah, wannan haɗuwa ta mu ka sa mata albarka. Wannan bawa naka yadda ya tarbe mu, muna roƙonka Allah, da mu da shi kai mana kwacca da gidan aljanna. Allah, muna roƙonka alkhairin duniya da lahira. Allah, kai mana kariya da tsaro daga sharrin duniya lahira. Allah, wannan ƙasa ta mu Najeriya ka zaunar da ita lafiya. Masu ƙoƙarin karya ta, Allah ka karya su. Masu rabon shirya cikin su, Allah ka shirya su. Allah, muna roƙonka nasara daga hannunka take. Muna roƙonka Allah ka ba mu gagarumar nasara ga wayannan zaɓuɓɓuka. Allah, muna roƙonka don kana karimin sarki ka shiryar da mana zuri'ar da ka ba mu. Allah, muna roƙonka ƙara mu kasuwancin mu albarka. Allah, noma mu ka ƙara mai albarka. Kiwon mu Allah ka ƙara mai albarka. Allah, duk abin da muka tasan mana alkhairi ka shiga ciki ka ba mu nasara. Ya Allah, muna roƙonka shugaban ƙasa, Allah ka ba shi gagarumar nasara da lafiya. Allah, muna roƙonka babanmu Sarkin Yamma, Allah ka ƙara masa lafiya da tsaro da kariya. Allah ka kare masa irinsa da mutuncinsa. Allah, mai girma gwamna, muna roƙonka ya Allah tabaraka wa ta'ala ka karfafe shi ga wannan jagoranci da ka bashi. Allah, muna roƙonka ka zama maga isa gare shi. Allah ka ƙara ƙarfafa shi da irin waɗannan mashawarta na gari. Ya Allah, muna roƙonka don kana karimin sarki, wannan SA muna roƙonka Allah ka gwada mana ainihin likaha ta ci gaba, ta ci gaba ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka don kana karimin sarki ka shirya da mana zuri'an mu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyanahu fi qulubina wa karraha ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Allahumma ighfir li jami'il mawta al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat waghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i was salji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqqu ud'uni astajib lakum. La nahnu qad da'awnaka ya rabbana la taruddana min al-kha'ibin. Allahumma ij'al akhira kalamina min ad-dunya shahadata an la ilaha.
Ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.